Ashe daga cikin abin da yake taimaka ma bawa Allah ya kawo masa ɗauki ya fitar da shi daga cikin damuwarsa, ya zama ulil aidi, mai ƙarfi a wajen ibada, sannan wal absar, ya zama mai cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Waɗannan keys ne masu tsada wajen nan da nan ka samu taimakon Allah. To haka kake rayuwa da Alƙur'ani tana koya maka rayuwa da Alƙur'ani, jama'a, tana koya maka yadda za ka yi rayuwa da Alƙur'ani. Ƙarshen magana kenan. Rayuwa da Alƙur'ani tana koyar da kai yadda za ka rayu da Alƙur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe daga cikin abin da yake taimaka ma bawa Allah ya kawo masa ɗauki ya fitar da shi daga cikin damuwarsa, ya zama ulil aidi, mai ƙarfi a wajen ibada, sannan wal absar, ya zama mai cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Waɗannan keys ne masu tsada wajen nan da nan ka samu taimakon Allah. To haka kake rayuwa da Alƙur'ani tana koya maka rayuwa da Alƙur'ani, jama'a, tana koya maka yadda za ka yi rayuwa da Alƙur'ani. Ƙarshen magana kenan. Rayuwa da Alƙur'ani tana koyar da kai yadda za ka rayu da Alƙur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe daga cikin abin da yake taimaka ma bawa Allah ya kawo masa ɗauki ya fitar da shi daga cikin damuwarsa, ya zama ulil aidi, mai ƙarfi a wajen ibada, sannan wal absar, ya zama mai cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Waɗannan keys ne masu tsada wajen nan da nan ka samu taimakon Allah. To haka kake rayuwa da Alƙur'ani tana koya maka rayuwa da Alƙur'ani, jama'a, tana koya maka yadda za ka yi rayuwa da Alƙur'ani. Ƙarshen magana kenan. Rayuwa da Alƙur'ani tana koyar da kai yadda za ka rayu da Alƙur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe daga cikin abin da yake taimaka ma bawa Allah ya kawo masa ɗauki ya fitar da shi daga cikin damuwarsa, ya zama ulil aidi, mai ƙarfi a wajen ibada, sannan wal absar, ya zama mai cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Waɗannan keys ne masu tsada wajen nan da nan ka samu taimakon Allah. To haka kake rayuwa da Alƙur'ani tana koya maka rayuwa da Alƙur'ani, jama'a, tana koya maka yadda za ka yi rayuwa da Alƙur'ani. Ƙarshen magana kenan. Rayuwa da Alƙur'ani tana koyar da kai yadda za ka rayu da Alƙur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe daga cikin abin da yake taimaka ma bawa Allah ya kawo masa ɗauki ya fitar da shi daga cikin damuwarsa, ya zama ulil aidi, mai ƙarfi a wajen ibada, sannan wal absar, ya zama mai cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Waɗannan keys ne masu tsada wajen nan da nan ka samu taimakon Allah. To haka kake rayuwa da Alƙur'ani tana koya maka rayuwa da Alƙur'ani, jama'a, tana koya maka yadda za ka yi rayuwa da Alƙur'ani. Ƙarshen magana kenan. Rayuwa da Alƙur'ani tana koyar da kai yadda za ka rayu da Alƙur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe daga cikin abin da yake taimaka ma bawa Allah ya kawo masa ɗauki ya fitar da shi daga cikin damuwarsa, ya zama ulil aidi, mai ƙarfi a wajen ibada, sannan wal absar, ya zama mai cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Waɗannan keys ne masu tsada wajen nan da nan ka samu taimakon Allah. To haka kake rayuwa da Alƙur'ani tana koya maka rayuwa da Alƙur'ani, jama'a, tana koya maka yadda za ka yi rayuwa da Alƙur'ani. Ƙarshen magana kenan. Rayuwa da Alƙur'ani tana koyar da kai yadda za ka rayu da Alƙur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe daga cikin abin da yake taimaka ma bawa.
Allah ya kawo masa ɗauki ya fitar da shi daga cikin damuwarsa, ya zama ulil aidi, mai ƙarfi a wajen ibada. Sannan wal absar, ya zama mai cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Waɗannan keys ne masu tsada wajen nan da nan ka samu taimakon Allah. To haka kake rayuwa da Alƙur'ani tana koya maka rayuwa da Alƙur'ani, jama'a, tana koya maka yadda za ka yi rayuwa da Alƙur'ani. Ƙarshen magana kenan. Rayuwa da Alƙur'ani tana koyar da kai yadda za ka rayu da Alƙur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe daga cikin abin da yake taimaka ma bawa Allah ya kawo masa ɗauki ya fitar da shi daga cikin damuwarsa, ya zama ulil aidi, mai ƙarfi a wajen ibada. Sannan wal absar, ya zama mai cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Waɗannan keys ne masu tsada wajen nan da nan ka samu taimakon Allah. To haka kake rayuwa da Alƙur'ani tana koya maka rayuwa da Alƙur'ani, jama'a, tana koya maka yadda za ka yi rayuwa da Alƙur'ani. Ƙarshen magana kenan. Rayuwa da Alƙur'ani tana koyar da kai yadda za ka rayu da Alƙur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe daga cikin abin da yake taimaka ma bawa Allah ya kawo masa ɗauki ya fitar da shi daga cikin damuwarsa, ya zama ulil aidi, mai ƙarfi a wajen ibada. Sannan wal absar, ya zama mai cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Waɗannan keys ne masu tsada wajen nan da nan ka samu taimakon Allah. To haka kake rayuwa da Alƙur'ani tana koya maka rayuwa da Alƙur'ani, jama'a, tana koya maka yadda za ka yi rayuwa da Alƙur'ani. Ƙarshen magana kenan. Rayuwa da Alƙur'ani tana koyar da kai yadda za ka rayu da Alƙur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe daga cikin abin da yake taimaka ma bawa Allah ya kawo masa ɗauki ya fitar da shi daga cikin damuwarsa, ya zama ulil aidi, mai ƙarfi a wajen ibada. Sannan wal absar, ya zama mai cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Waɗannan keys ne masu tsada wajen nan da nan ka samu taimakon Allah. To haka kake rayuwa da Alƙur'ani tana koya maka rayuwa da Alƙur'ani, jama'a, tana koya maka yadda za ka yi rayuwa da Alƙur'ani. Ƙarshen magana kenan. Rayuwa da Alƙur'ani tana koyar da kai yadda za ka rayu da Alƙur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe daga cikin abin da yake taimaka ma bawa Allah ya kawo masa ɗauki ya fitar da shi daga cikin damuwarsa, ya zama ulil aidi, mai ƙarfi a wajen ibada. Sannan wal absar, ya zama mai cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Waɗannan keys ne masu tsada wajen nan da nan ka samu taimakon Allah. To haka kake rayuwa da Alƙur'ani tana koya maka rayuwa da Alƙur'ani, jama'a, tana koya maka yadda za ka yi rayuwa da Alƙur'ani. Ƙarshen magana kenan. Rayuwa da Alƙur'ani tana koyar da kai yadda za ka rayu da Alƙur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe daga cikin abin da yake taimaka ma bawa Allah ya kawo masa ɗauki ya fitar da shi daga cikin damuwarsa, ya zama ulil aidi, mai ƙarfi a wajen ibada. Sannan wal absar, ya zama mai cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Waɗannan keys ne masu tsada wajen nan da nan ka samu taimakon Allah. To haka kake rayuwa da Alƙur'ani tana koya maka rayuwa da Alƙur'ani, jama'a, tana koya maka yadda za ka yi rayuwa da Alƙur'ani. Ƙarshen magana kenan. Rayuwa da Alƙur'ani tana koyar da kai yadda za ka rayu da Alƙur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe daga cikin abin da yake taimaka ma bawa Allah ya kawo masa ɗauki ya fitar da shi daga cikin damuwarsa, Ya zama ulil aidi, mai ƙarfi a wajen ibada. Sannan wal absar, ya zama mai cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Waɗannan keys ne masu tsada wajen nan da nan ka samu taimakon Allah. To haka kake rayuwa da Alƙur'ani tana koya maka rayuwa da Alƙur'ani, jama'a, tana koya maka yadda za ka yi rayuwa da Alƙur'ani. Ƙarshen magana kenan. Rayuwa da Alƙur'ani tana koyar da kai yadda za ka rayu da Alƙur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.